Muna ta yin murna, Kwamanda.
Muna ta yin murna, Kwamanda.
Da fari na yi addu'a, Allah ya ban sa'a.
بالله من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، muna yi wa manya-manyan baƙi da 'yan uwa da suka halarci wannan taro mai albarka kuma walima da gidauniyar Zamzam Educational Initiative ƙarƙashin wannan makaranta ta Zamzam Islamic College ta shirya, duba da munasabar karrama da kuma girmamawa da kuma yabawa da ayyukan jagoran wannan tafiya a Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa yake yi a cikin al'umma, wanda ya samu wannan lambar yabo daga Jami'ar Usman Dan Fodiyo ta Sokoto. Aka ga dacewar yin amfani da wannan munasaba domin shirya walima da kuma nuna godiya ga Allah da 'yan uwanmu da ba su samu gata ba ko aka samu wani akasi a cikin wannan gari namu suke zaune, kuma wannan ƙarƙashin jagorancin gwamnatin Kano, ƙarƙashin jagorancin mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf, ya ba da umarni kuma ya kafa kwamiti ƙarƙashin jagoranci mai aminci wajen tattaro waɗannan 'yan uwa namu da yi musu gata da koya musu karatuttuka da kuma ɗora rayuwarsu a kan saiti. Abin da zai zo na gaba shine mafi alkhairin abin da za a buɗe taro da shi, ma'ana karatun Alƙur'ani mai girma daga bakin ɗan uwa Malam Idris Kabir Abdullahi. Malam Idris Abdullahi, muna gayyata ka domin sawa wannan taro albarka da kuma buɗe shi da karatun Alƙur'ani mai girma. Hajiya shugaban hukumar 'yan gudun hijira, ga ɗaya daga cikin 'ya'yanki nan zai gabatar da karatun Alƙur'ani mai girma. Wato wannan waje kenan ba iya kula ake bayarwa ba, ilimi ake bayarwa da na addini kuma da na boko. Dalili mun ga headmaster shi ma ya buɗe mana wannan taro da albarka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يعوده حفظهما، وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، ومن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى، فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم.
At-takbir. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dole mu ƙara yi wa Allah godiya. Waɗannan yara ne da suke kan titi, aka tsinto su, aka kawo su wannan waje ƙarƙashin jagorancin wannan kwamiti, aka ba su kulawa. Wannan Alƙur'anin da kuka ji a nan suka koya. Bayan sun samu kulawa, suka samu wannan Alƙur'ani mai inganci. Mutum ba zai gane darajar wannan karatun da aka yi ba sai yana musabaka, dan za a ji ƙalƙala ta fita, at-tafkhim ya fita, izhari ya fita, idghami ya fita, iqlabi ya fita, kuma gunna ma ta fita. Allah ya ƙara mana san Alƙur'ani kuma ya sa mu kasance cikin Alƙur'ani. An samu babban nasara. Jawabi na gaba jawabin maraba ne daga bakin Dr. Khadija Saghir, DCG Woman, babban mataimakiyar kwamandan Hisba na jihar Kano ɓangaren mata. Bismillah, malam.
Muna ƙara godiya ga Allah marra ta biyu saboda 'ya'yana 'yan dagwai-dagwai da har yanzu ba su gama fahimtar abubuwan ba sosai, ga 'yan yada labarai, kar a je a ce kuma na karya dokar ƙasa ko a yi da Turanci ko a yi da Hausa. Alhamdulillah, duk wanda ya samu halarta wannan guri mune masa ahlan wa sahlan wa marhaban, kuma muna fata cewa kowa zai tafi a zuciyarsa da kamanta irin wannan alkhairi da wannan mu'assasa ta Zamzam ta shirya tare da haɗin kan kwamitin da suke kula da waɗannan yara. Abin haushi da za mu kira yara da aka tsinto su suke gararan ba, yau sun zama manyan ustazai kuma sun zama manyan malamai, abin alfahari. Yaron na yana karatu har kusan kuka muka yanzu, wai wannan yaron aka bari a titi. Amma babban kwamanda ya ce shi ya san darajar wayannan yara, ya shiga ciki cikin taimakon gwamna da ya haɗa wannan kwamiti ƙarƙashinsa, aka shiga aka fita tare da ma'aikatan mai 'yan Hizba, aka samo yaran nan ake ta hidima da su lailan wa naharan. Ubangiji Allah ya saka mai girma gwamna da alkhairi, Allah ya saka wa dukkanin a wanda suke da hannu wajen kawo tallafin abinci wannan a ainihin tsangaya ta waɗannan yara da aka ɗauko su a titina. Sannan Allah ya ƙara wa mai jagoranmu, shugabanmu, a mai girma a ainihin kwamanda janar lafiya. Wannan doktora da aka bashi, Allah ka sa ta amfani musulunci, kuma ta fara amfana domin ƙarin girma ne da ƙarin kwarjini. Kamar yadda muka sani, dole ra'is ya zama musaiɗaran akan dukkanin wanda yake mulka. Allah ya saka wa wannan jami'a ta Sokoto da alkhairi. Allah Ubangiji ya saka manyan shugabannin Hisba su mai girma DCG Operation, malami dan malamai, Allah ka ƙara jin kan walidansa gaba ɗaya. Allah, manyan ACGs da suke ta kai kawo akan yaran nan, musamman ɓangaren mata 'yan Hisba, Allah ya yi muku albarka. Su ne abinci so uku, ya babban kwamanda, so uku suke dafa abinci. Yara ba sa cin ɗumame sai su suka sa kansu suna son a yi tuwo. Su share wa yaran nan guri in ba su share ba, su yi musu wanka, su ba su duk abin da suke nema. Wa'annan ummahati suna baro gidansu da nasu 'ya'yan su zo su yi wa 'ya'yanka da aka tsinta a titi. Allah ka ninka ladan aikin da suke yi, Allah ka ninka, Allah ka karɓa, Allah ka cire musu gajiyawa da ƙyashi. Wannan shugaba na wannan makarantar Zamzam, Ubangiji Allah ya sa a ce izal minbar kalla li abdihi wa inna amiral mu'minin.
Muna ta yin murna, Kwamanda.
Barakallahu.
Muna ta yin murna, kwamanda.
Muna ta yin murna, kwamanda.
Da fari na yi addu'a, Allah ya ban sa'a, na yo ta kuyi fara'a. Waƙar ta yin murna, kwamanda.
Kwamanda.
Da fari na yi addu'a, Allah ya ban sa'a, Na yo ta kuyi fara'a.
Kwamanda. Kwamanda. Kwamanda.
Waƙar ta yin murna, kwamanda.
Kwamanda.
Na gaida manzanmu, babban masoyinmu, har da 'yan gida namu, da sahabansa ba sa yin saranda. Yau shalkwatar Hizba, duk inda ka duba, muna cikin haiba, da walwala ba farfaganda. Allahu ya ba mu mai so da ƙaunar mu, mai so da ƙaunar mu, Ibn Ibrahimu, Aminu Daurawa Kwamanda. Allahu ya ba mu mai so da ƙaunar mu, Ibn Ibrahimu, Sheikh Aminu Daurawa Kwamanda. Ɗan Fodiyo University fa tai duba ga shugaban Hizba, ta karrama shi da ba shi shaida. Yau ka zamo dakta, ka ƙara yin rata, malam muna fata, fata na alhairi, Kwamanda.
Muna ta yin murna, Kwamanda.
Sannu da zuwa CG, Allah ya sa kaji. Yau ga mu ga DG, Sufi yana murna, Kwamanda.
Muna ta yin murna, Kwamanda.
Ga shugaba namu, babban murabbinmu, shehi shehi maulanmu, shi ma yana murna, Kwamanda.
Muna ta yin murna, Kwamanda.
Ga Mujahidi Dini, Anna'ibu Thani, dakta na addini, yana ta yin murna, Kwamanda.
Muna ta yin murna, Kwamanda.
DC Woman gata, Khadija ‘yar gata, ‘yar Sagiri na fata, Allah ya dafa ma, Kwamanda.
Muna ta yin murna, Kwamanda.
DC Woman dakta, Khadija ‘yar gata, ‘yar Sagiri na fata, Allah ya dafa ma, Kwamanda.
Muna ta yin murna, Kwamanda.
Yau babu cin zali, ba mai taɓan irli, ga Tanimu alƙali, shi ma yana murna, Kwamanda.
Muna ta yin murna, Kwamanda.
Allahu kai duba garin dinar Hizba, ka bar mu kan turba. Allah tsare babban kwamanda.
Muna ta yin murna, Kwamanda.
Tammat bihamdillah, ma'as salamillah, ala rasulillah. Allah riƙa babban kwamanda.
Muna ta yin murna, Kwamanda.
Alhamdulillah.
Masha Allah, mun ce a zo a motsa mu, kuma an motsa mu. To ni ma ga tawa. A motsa 'yan Hizba, kwamanda, a motsa yaranmu, mun gaida kai namu, ga wanga baitoci mai waƙa. Masha Allah, muna godiya ga waɗannan baitoci masu albarka. Allah ya saka da alkhairi. Na'am, an ce akwai wasu ƙarin baitocin ma. A duba da yanayin lokaci, za mu so a taƙaice mu ɗan ji jawabin minti 1 zuwa 2 daga bakin ciyaman na gudanarwa na wannan Zamzam Educational Initiative a kan makasudin wannan taro. Bismillah.
So alhamdulillah, Malami Daurawa, Allah ya saka da alheri, Allah ya sa a ɗiba a lahira. A bari ɗan fassara abin da nake faɗa da Turanci. Kun sani duk mun haɗa nan ne don mu celebrating ɗin founder na wannan Zamzam Educational Initiative, wato Sheikh Malam Aminu Daurawa. A wannan university ta Usman Dan Fodio ita ta bashi wannan Doctorate of Letters.
Kamar yadda nake cewa, wannan abin da Malam Daurawa yake yi shekara da shekaru, ya kamata a ce an honor ɗinsa tintini. Ya kamata a ce University of Lagos ko Zaria ko BUK ko Unical ko Uniben already duk sun yi, ko Unife ko Unilag duk sun yi abin nan nashi, sun yi honoring ɗin shi. Amma Allah cikin hikimarsa, cikin ikonsa, sai Allah ya delay ɗin abin sai lokacin da Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo take celebrating ɗin cika shekara 50. Sannan kuma a cikin Turanci na gaya mana cewa a Sokoton nan aka yi Sheikh Usman Dan Fodiyo, wanda ya establish ɗin jihadi, ya kafa daula ta Musulunci a Najeriya, a arewacin Najeriya, wadda har yanzu muke cin gajiyarta. To aikin da Malam Aminu Daurawa yake yi, idan mun kula, extension ne na abin da Shehu Usman Dan Fodiyo ya yi, da Sheikh Muhammad Bello, da Abdullahi Dan Fodiyo, da sauran malamai da suka taho har zuwa yau ɗin nan. Saboda haka muna godiya da irin wannan hidima da ake wa addini. Allah ya saka da alheri, Allah ya ji kan magabata. 'Yan uwa da suka zo wannan taro, muna muku murna da farin ciki. Kuma wannan walima da ake yi, da Allah kowa sai ya saki jikinsa, a ci a sha ai hani'an. Yauwa, a ci a sha ai hani'an. Allah kuma ya saka da alheri. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Muna jaddada godiyanmu ga kowa da kowa da ya zo. Allah ya saka.
Masha Allah, jawabi muka saurara kenan daga bakin Alhaji Dr. Sagir Abbas Usman, ciyaman na gudanarwa na wannan gidauniya. Allah ya saka da alkhairi. Malam ya ja hankali na, yara, duk wanda aka aje wa abinci zai iya fara ci, kamar yadda aka ce a ci a ƙoshi a hani'an.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa sallama taslima. A madadin babban kwamiti wanda gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin mai girma gwamna ta kafa domin kula da sha'ani na wannan yara, wanda wannan kwamiti na ƙarƙashin shugabanci na wanda ake karramawa a wannan waje, babban malami a Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, nake sallama irin ta addinin Musulunci ga dukkanin wanda suka samu dama suka halarci wannan waje da kuma ɗaukakin yara da suke wannan waje wanda ake gabatar da wannan walima tare da su. A madadin wannan kwamiti, ina amfani da wannan dama domin in miƙa gwaggwaɓan taya murna da alfahari da gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da wannan babbar ɗaukaka da Allah ya kawo shugaban wannan kwamiti namu, kuma shugaba na rundunar Hizba na jihar Kano. Allah gafarta malam, wannan abu ya same ka, amma ni a guna ba kai kaɗai ya sama ba, ya shafi al'ummar jihar Kano da ma duniyar Musulmi gaba ɗaya. Kuma wannan abu, kamar yadda aka yi bayani a baya, komai nasa yana da lokaci daga mahaliccinmu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amma irin gudunmawa da aka keto shekara da shekaru ana bayarwa ga sha'anin addinin Musulunci, wannan in ma an ce yau malam ya zama profesa, mu ba za mu yi mamaki ba. Kuma insha Allahu tafiya na nan tafe, malam sai an amsa wannan suna na profesa a ɓangaren ba da ilimi na addinin Musulunci a duniyar Musulunci baki ɗaya. Ina ƙara amfani da wannan dama a madadin wannan kwamiti namu domin shaida mana cewa dama mu tuni tun da muka fara gabatar da mitin a wannan kwamiti muka fuskanci cewa malam kwamanda ne, kwamanda na rundunoni guda biyu. Kwamanda ne na rundunar Hizba ta jihar Kano, kuma kwamanda ne na rundunar ba da ilimi kyauta a faɗin duniyar Musulunci baki ɗaya. Domin yanzu ba sai kana zuwa makaranta ba, in dai wannan waya da ta zama gidan kowa kuma hannun kowa akwai, duk lokacin da kake dubawa, ba na jin akwai wani abu da zai shige ma duhu wanda za ka duba ba za ka samu malam ya yi bayani a kansa ba.
A matsayin kaina ba kwamiti ba, na samu kaina ina sauraron wa'azuzzuka da faɗakarwa da ilimantarwa ta malam tun lokacin da ya fara wani shirinsa a talabijin, a rediyo na Tambaya Mabuɗin Ilimi. Wannan ya ƙarfafa min gwiwa wajen kullum da safe sai na ɗauki yara a mota, na hana mai kai su makaranta, na kai su don in ji wannan karatu. Na fa'idantu da yawa, kuma mun ba mutane shawara da yawa suna sauraron wannan karatu. Malam, muna ƙara godiya. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara kare ka, Allah ya ƙaro ɗaukaka, Allah ya kawo ilimi mai albarka. Kuma wannan kwamiti, a madadinmu gaba ɗaya, muna shaidawa al'umma da suka zo wannan waje cewa shigar sauri aka yi mana. Kamata ya a ce mu muka fara tunani muka gabatar da wannan abu, saboda garan da muka fara zama mitin da malam muka gane ko wane ne shi, kuma gane cewa Allah ya haɗa mu da mutumin da watakila abin da mata suke cewa mutu ka raba. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Wanda suka shirya wannan abu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya su da gidan aljanna, Allah ya ƙara mana ƙwarin gwiwa, Allah ya taimaki Kano da musulunci da gwamnatin jihar Kano. Mai girma gwamna, Allah ka ƙara bashi basira da fasaha da tunani na da zai inganta al'ummar jihar Kano, rayuwarsu da mazauninsu. Mun gode wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Muhimmanci daga bakin Secretary General na wannan kwamiti. An duk da sakatare, amma kuma sai da aka yi masa shige kamar yadda ya faɗa. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, kuma haka ake so, rigegeniya wajen yin abin alkhairi. Jawabi na gaba da za mu saurara shine jawabin babban kwamanda na Hizba na jihar Kano mai albarka, kuma ciyaman na Darus Sunna Annabawiya, kuma ciyaman na Zamzam Educational Initiative, kuma babban limamin masallacin Juma'a na masallacin Sheikh Abubakar Hussein, kuma babban limamin Juma'a na masallacin Jami'ar Skyline ta University, a Sheikh Dr. Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa. Falyatafaddal mashkura.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Yau muna 25 ga watan Rabiul Awwal, hijira 1447, wanda ya zo 17 ga watan 9, 2025. Mun haɗu a wannan makaranta domin mu gode wa Allah. Mu gode wa Allah, mu ƙara jinjina godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, godiya da ba ta da farko, ba ta da ƙarshe, ba ta da iyaka. Mu ƙara jinjina salatinmu da sallamanmu bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. A wannan rana muna cike da farin ciki baki ɗayanmu bisa wannan abu da wannan wato gidauniya ta Zamzam Educational Initiative ta shirya na wannan walima domin wannan karramawa da Jami'an Shehu Usman Dan Fodiyo ta yi mana baki ɗaya mu da su. Da suka gaya min sai na ce, to ai wannan walima ba ni za a wa ba, mu je mu yi wa 'ya'yanmu, 'ya'yan gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Gwamna ya ce in gaya muku yaran nan gwamna ne babanku, ko 'ya'yan gwamna ne Abba Kabir Yusuf. Kuma 'ya'yana ne. Da haka na ce wannan walima ku za a wa wannan walima, don haka ne aka shirya wannan walima aka kawo ta wannan gida domin a karrama ku, a karrama ku, a mutunta ku, a darajta ku, a kimanta ku, a nuna muku cewa mai girma gwamna yana ji da ku, mu ma muna ji da ku. Muna fata waɗannan, insha Allah, rayuwarku za ta yi kyau, za ta yi albarka, za ta yi zama ku samu kyakkyawan makoma. Ko gwamna bai yi komai a jihar Kano ba, iya waɗannan yara 230 da ya kwashe daga kan titi, ƙarƙashin wannan kwamiti da ya kafa, ya bani shugabanci, ya sa Salahuddin PS a matsayin sakatare general na kwamitin nan, ya sa kwamishina na education da kwamishina na humanitarian da kwamishina ta women da kwamishina Na wato information da commissioner na security da sauran agencies kamar NAPTIP, kamar NDLEA, kamar human rights, kamar wanne ne ɗayan, duka ya zuba mu ya ce a je a yi wannan aiki. Babu wani kwamiti mai ƙarfi da gwamna ya kafa da kansa, ya saka kwamishinoninsa guda shida a ciki da agencies domin a ɗebe masa yaran nan da kan titi a je a yi musu gata. Yau tsawon watanmu nawa kenan? Yau watanmu 8 ko 9 da kwashe yaran nan daga kan titi. Ga su nan an kai su asibiti, an tabbatar da lafiyarsu, ga su nan garau, lafiya lau, suna samun abinci sau uku. Ga makaranta gwamna ya sa an ajiye su a ciki, ana ba su ilimi, ana ba su tarbiyya, ana koya musu karatun addini, ana kula da sallarsu da tsaftarsu, da Hisba waɗanda suka tsaya musamman ɓangaren maza da mata da suke aiki tare da ku, suna kula da dafa musu abinci a kan kari, da ba su abinci, da ba su tarbiyya, da kula da su. Yau gashi yaran nan mun zo muna yi musu walima. Muna godiya ga Allah Ta'ala, muna godiya ga waɗannan ɓangarori guda huɗu da suka ba mu haɗin kai domin cin nasarar wannan. Da farko wannan Zamzam Educational Initiative waɗanda suka shirya wannan walima domin karrama mu da yaran nan baki ɗaya. Sannan na biyu, kwamitin da mai girma gwamna ya kafa ƙarƙashin jagorancinmu da ni da shi a PS Salahuddin da sauran wato membobi na wannan kwamiti wanda suka ɗau tsawon wata 8 suna wannan aiki ba dare ba rana, da kuma Hisba ƙarƙashin jagorancin ita Malama Khadija ɓangaren mata da kuma Dr. Mujahideen Amid ɓangaren maza, waɗanda aiki ake awa 24 a wannan guri domin tabbatar da lafiya da tsaro da abinci da magani domin cin nasarar wannan. Da kuma shi coordinator na wannan aiki, wato shi wato Bayero, wanda kullum yana wannan guri ba dare ba rana domin cin nasarar wannan, da sauran jama'a da suka kawo gudunmawa, musamman ita wannan baiwa Allah, mai sunanta malama? Hajiya Luba. Hajiya Luba, Allah saka miki da alheri. Ba dare ba rana tana tsaye akan harkan waɗannan yara, to muna miki godiya. Haka nan muna godiya ga minista na jin kai na ƙasa, wanda yanzu shi aka ba wa ciyaman na APC party na ƙasa, wanda da kansa ya taso ya zo nan ya kuma kawo gudunmawa na kayan abinci domin amfanin wannan yara. Muna godiya ga shugaban 'yan kasuwa na jihar Kano, wato Alhaji Sabi'u Bako, wanda kun tuna ai ya muku ɗinki ko? Ya ɗinka muku kaya. Muna godiya ga Ɗan Bilki Kwamanda, wanda shi ma ya zo ya yi muku ɗinki, ya kawo muku kayan lemo. Muna godiya ga ƙungiyoyi, yanzu haka ga wata ƙungiya nan ta zo ta yi muku rijiya domin kada ruwa ya ɗauke a wannan guri. Za ma mu je mu buɗe rijiya yanzu, za a fara amfani da ita. Muna godiya ga waɗanda suka tsaya suke ta kawo gudunmawa da tallafi ba dare ba rana, da malaman da suke koya muku addini, da waɗanda suke koya muku karatun boko, da waɗanda suke kai ku asibiti in ba ku da lafiya, da waɗanda suke kula da murmushinku da dariyarku da farin cikinku da jin daɗinku da annashuwarku da walwalarku. Muna fata duka Allah Ta'ala ya saka wa kowa da alheri. Ba abin da za mu ce mai girma gwamna face muna godiya a madadin waɗannan yara. Kuma insha Allah idan mai girma gwamna ya dawo, za a yi ɗayan biyu: ko mu kwashe ku gaba ɗaya mu kai ku Government House, mu je mu aje wa gwamna, ga ajiyarka, ga amanarka, ga yaran da ka danka mana, ga su mun kawo maka su, su zo su gaishe ka, su maka gaisuwar sallah. Sannan to daga ji in mai girma gwamna ya ga wannan, daga ji ya ji kabbara da murna da farin ciki da aka ce musu za a kai su wajen mai girma gwamna su je su ido huɗu da shi. Wannan insha Allahu in mun tashi ni da Salahuddin za mu samu sakataren gwamnati mu ga ya gaya mai girma gwamna ya ba da lokacin da za mu kwashe ku gaba ɗaya ya muku tasa walimar. Ku je ku taya shi farin ciki, shi ma ya ji daɗi, ya ga cewa ya yi nasara. Ko bai komai ban Allah ya karɓi wannan aikin nasa, wallahi ba ƙaramin aiki ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya shiri mutum ɗaya tak ta hanyar ka ya dawo mutumin kirki, ya fi a cika maka duniyan nan da jajayen raƙuma, ya fi a cika maka duniyan nan da kuɗi. Allah ya ɗauki rayuwar mutum ɗaya ya sa a hannunka, sakamakonka i gyaru, ya shiryu, ya koma tafarki madaidaici, ya samu kyakkyawar rayuwa. Wallahi wannan ba ƙaramin alheri ba ne. Saboda haka muna kira ga mai girma gwamna ya ƙara riƙe wannan abu da kyau, kuma ma so muke a ci gaba a shiga second batch, domin mun ga mata suna nan da 'ya'yansu suna ta yawo akan titi suna gararan ba. Ɗaruruwan mata mun je musu interview, suna nan ba abinci, ba sutura, ba magani, ba gurin kwana. Mun tambaye su dalilan da ya zuba su akan titi suke ta yawo suke gararan ba, dalilan yana nan barjik.
Kuma wannan aiki da mai girma gwamna ya yi shine fa irinsa na farko da aka fara yi a Najeriya. An fi shekara 50 ana ta tattauna ya za a tsaftace tituna, ya za a kwashe yara masu gararamba, wanda idan ba a yi kula ba, ba a kyautata musu ba, ba a gyara rayuwarsu ba, wani mugu zai zo ya ɗauke su ya cusa musu wata mummunan aƙida ko wata mummunan tarbiyya, su zo su zame mana hatsari. Saboda haka wannan aiki ba ƙaramin jarumta ba ne. Malama Luba, muna miki godiya ke ma da kike shigowa domin ki ga kin ba da gudunmawa ƙarƙashin wannan ƙungiya taki. Muna miki godiya. UNICEF muna musu godiya, su ma sun kawo mana tallafi. UN muna musu godiya. Sannan muna godiya ga sauran ƙungiyoyi da duk Malam Salahuddin shi ya riƙe sunayensu. Amma insha Allah a cikin rahoton mu duk za mu sa wannan. Mun buga mujalla ta musamman. A cikin wannan mujalla mun ɗauki hotunan yaran nan gabaki ɗaya, kowa mun sa sunansu da garinsu da unguwarsu da shekarunsu a ciki. Wannan mujalla za ta fito cikin harshen Turanci, za mu yaɗa ta a duniya, za mu saka a cikin website a ga yaran nan gabaki ɗaya da iyayensu da tarihinsu da rayuwarsu. Wata ran ba mu san abin da Allah zai mai da su ba. Da wannan za su yi alfahari cewa wata rana mai girma gwamnan Kano ya kafa wani kwamiti ƙarƙashin jagorancin wane da shugabancin wane da su wane da 'yan Hizba maza da mata da ƙungiyoyi da suka zo suka ba mu gudunmawa. In ya saka tarihinsa, zai saka wannan a cikin CV ɗinsa, kuma zai alfahari da wannan. Saboda haka da waɗanda muka gano inda iyayensa suke da wanda mu gano inda iyayensa suke ba, duk 'ya'yanmu ne. Kuma insha Allahu rayuwarku ta bar kan titi kenan insha Allahu. In an gan ku a titi, sai dan kuna tuka jeep ko Mercedes. Na yau in an gan ku a titi, sai dai a gan ku a titi kun zo za ku wuce da motocinku ko da baburanku ko da sana'arku, ko kuma kuna cikin wata daraja da kima da mutunci. Amma zaman titi, kuna sha'awar ku koma kan titi? Ana sha'awar a ci gaba da rayuwar gararamba? Kuna sha'awar a sake ku, a ƙyale ku, kowa ya je abin da ya ga dama? To sun ce maka ba sa sha'awa, mai girma gwamna. Sun gaya wa duniya ba sa sha'awa, sun gaya wa kowa ba sa sha'awa, sun gaya 'yan Hizba ba sa sha'awa. Saboda haka wannan babban nasara ce, babban alkhairi ne. Muna godiya ta musamman ga jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda ya fara assasa wannan abu a lokacinsa. Ma lokacin da ya ji labari, ya yi farin ciki sosai cewa da aka fara aiwatar da kwashe yara, wanda shekara 50 ana ta rubutu, ana ta meeting, ana ta hukumomi daban-daban gwamnatin tarayya ta kafa don su yi wannan aiki. Amma Allah cikin ikonsa sai a wannan lokaci Allah ya ba da wannan basira, mai girma gwamna ya kafa wannan kwamiti domin su yi wannan aiki. Saboda haka muna godiya ga duk waɗanda suka ba da gudunmawa, Allah saka musu da alheri. Allah ka sa waɗannan yara su zama abin alfahari a ƙasarsu da al'ummansu da addininsu da tarbiyyarsu. Allah ka sa a cikin yaran a samu masu arziki, a samu masu mulki, a samu manyan malamai, a samu manyan attajirai. Za mu zo kowa mu rubuta wish ɗinsa, me yake so ya zama. Masu son su zama likitoci, mu fara shirya su tun yanzu. Masu son su zama injiniyoyi, mu fara shirya su tun yanzu. Masu son su shiga siyasa, mu shirya su tun yanzu. Masu son su shiga harkar kasuwanci, mu shirya su tun yanzu. Mai muku waɗannan buƙatun naku da burin naku, muna fata insha Allah za mu sa gaba mu ga cewa wannan buƙatar ta biya, kun samu gata, kun samu alkhairi, kun samu tarbiyya. Wata ran sai an nemi iyaye, in ma iyayenku wasu suka zube su, za su zo su farin ciki cewa 'ya'yansu sun zama abin da za su yi alfahari da su. Ko muna fata, muna kira ga iyaye, don girman Allah ku daina zubar da 'ya'yanku akan titi. Don girman Allah ku daina sakin 'ya'yanku a watse, ku daina watsar da 'ya'ya. Allah zai kama ku, Allah zai tambaye ku, Allah zai muku hisabi. Ya ba ku ɗan da ba a ba da shi, ba a sai da shi, ya ba ku ɗa ku zo ku zubar a kan titi, ku watsar, ku ba su suna cikin gararan ba irin wannan. Wannan ba ƙaramin hatsari ba ne. Kuma daga wannan mataki, daga kan waɗannan yara, nan gaba in za mu yi operation da kotun tafi gidanka za mu dinga tafiya. Duk wanda ya aje ɗansa a kan titi muka kama, sai mun kamo uban mun kai shi kurkuku, sai kuma mu kai ɗan makaranta. Shi uban sai mun kai shi kurkuku, sannan sai mu kai ɗan makaranta. Domin Allah ba zai baka ni'imar ɗa ka zo ka wurgar da shi akan titi, ka tafi kana ta haihuwa, kana ta zubo 'ya'ya, amma ba ci, ba sutura, ba magani, ba tarbiya, ba kulawa ba. So ba za mu laminta da wannan ba, za mu aminta da wannan ba insha Allahu. Masu kuɗi ku shigo, 'yan kasuwa ku shigo, kamfaninnika ku shigo, jama'a kowa ya shigo da arzikinsa da wadatarsa domin a yi wa waɗannan al'umma ta mu gata, a taimaka musu, a kyautata rayuwarsu, a yi aikin lada, a bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kowa ya yi farin ciki da nutsuwar yaran nan.
Kowa ya yi farin ciki da tsaftar yaran nan, kowa ya yi farin ciki da lafiyar da yaran nan suka samu, kowa ya yi farin ciki da karatun da yaran nan suka yi. Wannan makaranta da muke gani, musamman aka keɓance, gwamna sa aka yanka ta biyu, aka cire ma yaran nan wannan ɓangare, aka zo aka yi musu clinic, aka yi musu wajen dafa abinci, aka yi musu gurin kwana, aka turo musu headmaster, ake koyar da su matakai daban-daban tun daga waɗanda suke makarantun firamare zuwa ƙaramar sakandare. Wannan abin idan ya ɗore, wallahi an samu alkhairi babba da ba za a manta da shi a tarihin Kano ba. Kuma kamar yadda Dr. Sagir ya faɗa cewa sauran jihohi ma da sauran ƙungiyoyi ya kamata su koyi da wannan abin, su ma su tura kan titi a kwashe musu yara. Mafi yawa yaran nan an samo su a gidan kallo, an same su a kan titi, a cikin tashoshi, a kan gadoji, a guraren da bai kamata ɗan adam ya rayu ba, bai kamata ya kwana ba, bai kamata a ce nan ne kake kwana ba. Ba karatu, ba ilimi, ba tarbiyya, ba tsafta, ba kaza kaza. Allah ya taimake mu, yanzu a wata 8 gashi an samo kan yaran nan sun yi bulbul, sun ƙoshi, sun yi kyau, sun yi lafiya. Wannan duk da sakamakon wannan aiki. Allah ya muku albarka. Ni da na zo ba zan ma gane ku ba, dan lokacin da na maku a ɗan bushe bushe na gan ku, amma na gan ku fes, fuskokinku suna haske, kuna cikin farin ciki. Da haka wannan abinci naku ne, bismillah, ku ci, ku ci, ku sha, a kuma ajiye in an ƙoshi. Ga lemo nan, ga ruwa nan. Wannan me a sama na ɗan leda leda nan? Biskin ne. To a shi ma a ajiye, in an jima sai a ci. Ga lemo nan, ga kuma ruwa nan, ga abinci nan. An yi wannan abinci na sama da mutum 300 domin su ma waɗanda suke kula da ku su amfana da wannan abinci. Muna fata Zamzam Educational Initiative ƙarƙashin jagorancin shi Dr. Sagir Abbas da kuma shi Darakta Usama Aminu Ibrahim da kuma sauran 'yan Zamzam Media da waɗanda suka ba da gudunmawa ga baki ɗaya, kowa Allah saka da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai Alhaji Salbas ya turo da masara buhu 3 da shinkafa mai 50 kg, 50 kg guda uku, sai taliya katan uku, sai makaroni katan uku, da manja mai 20 liters guda ɗaya, da man gyaɗa mai 20 liters guda ɗaya. Na kira shi ne a waya, na ce masa za mu yi taro na yaran nan, ka kawo gudunmawa. Don na jin an kawo su ko bayar ka karɓa. An kawo su, suna nan, za a dafa muku. Ku ce ku yi masa addu'a shi ma. Sannan akwai wannan ƙungiya ta Water Needy Foundation, wanda yanzu ta haƙa muku burtsatse, ga ta can za mu je a buɗe ta, za a fara amfani da ita. Su ma mu musu addu'a, Allah saka musu da alheri. Da sauran kowa ma Allah saka masa da alheri. Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na ji daɗin halartar wannan taro domin kammala karrama babban jami'i na Hisba, waton Dr. Malam Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, na samun matsayi na Dakta na Emeritus da University ɗin Sokoto ta bashi. Ma'aikata ta 'yan gudun hijira, baƙin haure da 'yan gudun da wayanda suka rasa matsuguni, a ƙarshen jagorancin Honorable Tijjani Aliyu Ahmad, muna taya shi murna da wannan ƙarin matsayi da Allah ya bashi. Allah Ubangiji ya sanya alheri, ya ƙara ɗaukaka, ya ja nisan kwana, Allah ya ƙara sa al'umma ta mora. Wayannan yaran mun ji daɗin ganin su cikin halin da mun ka gansu. Insha Allahu, hukuma ta 'yan gudun hijira da baƙin haure, kamar yadda ya faɗi, a ƙarshen minista na humanitarian, wato ma'aikatar jin ƙai da rage raɗaɗi, insha Allahu za mu iyaka ƙoƙarinmu mu ringa zuwa nan daga lokaci zuwa lokaci domin mu ga mun kawo gudunmuwa ko da ba ta da yawa a waɗannan yara. Allah Ubangiji ya sanya alheri, Malam Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ja nisan kwana. Waɗannan 'yan Hisba da suke ta hidima da waɗannan yara, Allah Ubangiji ya ƙara rufa muku asiri, ya ba ku abin da kuke nema, ya ba ku kuma masu tallafa ma 'ya'yanku. Allah ya saka da alheri. Ubangijin rahama shi mai da kowa gidan shi lahiya. Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode.
To muna
Bayan miƙa godiya ga Allah da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna matuƙan miƙa godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano, wanda saboda kishinsa da waɗannan yara, kamar yadda Kwamanda Janar ya faɗa, ya ba shi dama, ya sa ya shugaban kwamiti, ya haɗa shi da kwamishinoni, ya haɗa shi da PS. Yanda yaran nan ya sa musu farin ciki, Allah ka faranta masa. Yanda ya kyautata wa yaran nan, Allah ka kyautata masa. Allah ka biya masa dukkanin bukatunsu. Manya-manyan kwamishinoni da suke cikin wannan kwamiti, Allah ya saka musu da alkhairi. Mai girma PS, wanda babu dare babu rana, ƙarfe 2n dare ma mun sha magana da shi akan ku, akan waɗannan yara, Allah ya saka masa da alkhairi. Mai girma DCG, yar uwata, ita ma Allah ya faranta mata. Mai girma Hajiya Luba, Allah ya saka mata da alkhairi. Firinsifaloli da suke maƙotanmu da hidimastoci, Allah ya saka musu da alkhairi. Yanzu za mu gangaro mu zo Zamzam Educational Initiative. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya faranta musu wannan walima da suka yi, tun daga kan ciyaman ɗinsu Dr. Sagir da daraktansu Sheikh Usama da duk wani ma'aikacinsu, Allah ya saka musu da alkhairi. Ma'an Hizba da suke babu dare babu rana, su yi rashin lafiya su tashi, su yi cuta su tashi, ana ruwa, ana sanyi, ana hazo, ana muku-muku, haka za ka gansu. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ba su gida aljanna. Mai gayya mai aiki, babban kwamanda janar, Field Marshal, Imam, Doktor, Professor, Sheikh Muhammad Al-Amin Ibrahim Daurawa. Wannan mutum irinsu ƙarni guda idan an yi su ba a sake maimaita su. Yadda kake ganin mutane a duniya, akwai wanda Allah ya ba shi ƙwaƙwalwa ta tunani, think tank, classical thinker, amma fa daga nan ya gama tunanin kawai zai yi. Akwai wanda Allah ya ba shi iko na kashe kuɗi, to daga ran da fa ya kashe kuɗin shi ma ya gama, a nan ne ba initiative ɗin, amma kace kuɗi zai iya bayarwa. Akwai wanda yake field worker, wanda shi ba zai iya tunani ba, ba zai iya ɗauko kuɗin ba, amma idan ka ce aiki ga shi ga ƙare ka. Mai girma babban kwamanda, da uku nan Allah ya haɗa masa. Kafin ka ga mutum Allah ya haɗa masa irin wannan, wallahi sai an bincika. Wannan abin da ya yi yau shekara 21 yake yi a Gombe. Akwai yaron da ya ɗauka yanzu ya gama School of Nursing. Shi ya ɗauke shi, maraya ne, ba uwa ba uba, ya yi initiative wannan gidajen, su suke ci da su, su suke shayar da su, su suke musu matsuguni, su suke musu masauki, su suke karantar da su. Yanzu mutum ya yi digiri guda. Shi sa da yake muku albishir, nan gaba za a gan ku a jeep, nan gaba za a gan ku a manyan motoci, ba wai faɗa yake ba na hallucination ko fiction, a'a, abin an yi shi. Dukanmu nan shaida ne. Akwai Dr. Jamil a Hizba, haka kwamanda ya ɗauke shi tun yana yaro, yanzu dokta ne, darakta ne a makaranta. Akwai Malam Anas, haka kwamanda ya ɗauke shi tun yana yaro, yanzu shehin malami ne. Akwai Sheikh Zangina, haka dokta ya ɗauke shi, yanzu shehin malami ne. Akwai Dr. Muhammad, a kai shi China, a kai shi Niger, ina Dr. Muhammad? Haka da kwamanda janar ya ɗauke shi, yanzu dokta ne. In ina karanto muku waɗannan, wallahi ba za su irgu ba. Da kwamanda wannan fa shi kaɗai yake solely. In na baka magana scholarship, makarantarsa a Kano ba ta da na biyu. Makaranta ce da za ka iya Larabci, ka iya Turanci, ka iya hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka iya Kur'ani. Makarantar haka zai ɗauki yaron da ba gaira ba dalili, ba dangin iya babu na baba, a bashi wannan scholarship ɗin daga primary, daga secondary har ya gama. Yanzu a cikin irin waɗannan yaran yanzu ya kai wasu Egypt suna karatu, duk fa daga wajensa ne, duk daga scholarship ɗinsa ne. In ka ɗauko ciyarwa, babu shekara da ba zai ci da mutane ba ƙasar 50,000. Kun babu lissafi, a yi wannan a ciyar, a sake wannan second batch a ciyar, a sake wannan second batch a ciyar. To irin waɗannan wanda Allah yake kawo su don rahama ga jin ƙai, ba mu da abin da za mu ce sai Allah ya ba su gidan aljanna. Za ka taho kana tafiya, mace ta ce ta zo Hizba ba ta san kowa ba, kawai shi take so, wallahi a nan zai tsaya, ba zai gushe ba sai ya biya mata bukatunta. Yanzu jiya jiyan nan muna Hizba, aka kawo ɗan wake, wata ce ya ba ta jari, ko sunanta bai sani ba. Ta je ta yi ɗan waken ma ta kawo, bai gani ba, sun cinye, ya ce Allah sanya alkhairi.
To idan ka dinga ƙirga waɗannan, wallahi sai mun gaji da irgawa. Shi sa shi wannan shine rayuwarsa. Ya za a iya gina mutum, ya za a yi mutum ya nagarta, ya za a yi mutum ya zama mutumin kirki, ya za a yi mutum ya riƙe kansa. Waɗannan abubuwa ba zan ta faɗansu ba. Shi sa lokacin da aka kawo wannan daktarin digiri, dan dai alkhairi baya makara ne, da na ce tuni ya makara. Mai girma babban kwamanda yana da ɗalibansa daktoci, ɗalibansa ne shi ya koyar da su sun zama dakta. Yana da ɗalibansa farfesoshi, shi ya koyar da su sun zama profesa. Da haka an ba shi, shi sa abin ake cewa ba yabo ba fallasa. Amma wannan abin mun gode. To babban abin da ya taɓa ni, wannan ita ce walimarsa ta farko. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah yake gaya masa, "Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha." Su waye su? Ahlus suffa, wanda ba su da komai, ba su da gata, ba su da galihu, ba su da wanda yake kula da su. Mai girma babban kwamanda da aka ce cin abincinsa na farko, ya ce da su yake so ya ci. Wallahi wannan ba ƙaramin tunani ba ne ba. Duk mutum lokacin da ya samu ɗaukaka, kullum tunani yake waye sa'anninsa, waye kusa da shi, waye yake can sama zai kamo. Shi ba wannan yayi ba, sai ya fara tunanin su waye ba su da shi, su waye ƙasa, su waye wanda ba su da galihu, su waye wanda idan ba a musu ba wanda zai tuno ya musu. Duba yaran nan yadda kaga a hotel ake, ga abinci a park, ga lemo, ga kowa akan kujera. Shi sa na gaya masa, na ce wasu fa ba su ci a nan ba sai an sake wata dinner ta ƙarshe. To mai girma babban kwamanda, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya baka aljannar firdausi. Iyaye yanda aka rabu da su lafiya, Hajiya ta rasu ne ka mata cikakken biyayya. Ban taɓa ganin wanda ya mahaifiyarsa biyayya ba yanda ka mata. Hajiya za ta ce masa kaza, wallahi baya cewa uffan. Na baku wani sirri wanda duk wanda yake da mahaifiyarsa da rai, mu mata mu ta rasu, amma duk wanda yake da mahaifiyarsa da rai, wallahi wannan zai ga alkhairi. Yake faɗa, ba zan faɗa in details ba, wasu kuɗi ya tara, ba zan faɗi me zai yi da su ba. Kawai ta ce mai, "Kana da kuɗi?" Ya ce, "Kuɗin kenan wanda yake kaza da su, zai yi kaza da su." Ta ce, "Kawo su." Wallahi al'azim bai tambaye shi me za ta yi da shi ba. Gashi har yanzu yana ganin alkhairin. Ta ce masa, "Duk abin da ka yi niyyar da su, ka yi da su, sai Allah ya baka ya ninka maka." To har yanzu a cikin wannan ake. Yana karatu, yana makaranta, yana fatawa, yana darasi, yana koyarwa, amma Asabar da Lahadi shi zai je mata wanki da kansa. Gashi har yanzu ganin albarka yake. To shi sa ku waɗannan yara, duk wanda bai san mahaifinsa ba, bai san mahaifiyarsa ba, to ya sani kamar yadda kwamanda ya faɗa, mai girma gwamna da shi su ne iyayensu. Yanda za ku iyayenku addu'a, lalle ku masa addu'a. Wallahi da ba don haka ba, da wani ya koma bandits a cikinsu, da wani ma tuni ya mutu akan titi, da wani yunwa ta make shi, da wani ya koma shaye-shaye. Mai girma babban kwamanda, wannan abin da kai, Allah ya baka gidan aljanna. Kai ma kuma Allah ya baka masu maka. Sai ka mutu da shekara 1000 ana maka addu'a irin wannan. Allah ya saka maka da alkhairi. Mu ma kuma yanda kake kula da mu, Allah ya kula da kai. Yanda kake sa mu a hanya, Allah ya saka maka da alkhairi. Wa jazakumullahu khairan.
Wannan kuma shi ne babban kicin. Gyara mana. Akwai wanda ba ta Miya ce ta kabewa da yaran shuka, abin sha'awa. Kabewa da na miyar taushe, alhamdulillahi. Da yakuwa da ganyayyakin da aka sa a ciki, duka yaran ne suka shuka, kuma Allah ya wa shuka albarka, gashi har ana yi musu abinci da ita. Mayafin ki, hannu ba, ko a dinga karewa, haka ake yi, sai zafin wutan ba zai dame ki ba. Eh? Ai na yi, okay. Timetable, ai ba su gayan ba. An wuce. Nan ma a nan suna shuka, duk gonakinsu ne ɗan gefen can da aka gani.
Alaikum. Au, ashe a'a. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan shine dispensary namu da mai girma babban kwamanda zai buɗe shi yanzu. Alhamdulillahi. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu akbar.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar yadda ake gani, nan shine shashi na kula da lafiyan waɗannan yara, wanda ɗan ƙaramin clinic ne, saboda an san aje mutum 250, da wuya a ce ba a samu ɗan larurori da janta da rashin lafiya da zazzaɓi da sauransu ba. So idan abu ya fi ƙarfin nan kuma, sai a wuce zuwa asibiti. Yanzu haka ga yara guda biyu, ɗaya gashi ana masa ƙarin ruwa, da ɗaya kuma gashi an bashi magani ya sha yana hutawa. To muna fata Allah saka muku da alheri, kuma duk abin da ake buƙata sai a dinga sanar da kwamishina na lafiya, domin shi ma yana cikin kwamitin ya dinga kawo magani. Duk abin da ake buƙata na magunguna an rubuta, sai ka kai wa kwamishina na lafiya. Insha Allah amfanin saka shi a cikin kwamitin kenan, saboda duk abin da ya yanke na lafiya a sanar da shi, a kakkawo da likitoci da ma'aikata da kayan aiki, duk sai a rubuta, a kawun sa hannu ko a kai wa PS ya sa hannu, sai a kai masa. Shi yasa gwamna ya sa shi a ciki. Shi kuma kwamishina na works, saboda maganar gyare-gyaren din da shi ya zo ya waɗannan ayyukan gaba ɗaya. To duk abin da ake buƙata na gyaran gida sai a kira shi. In akwai sola, akwai sola isasshiya da haske a gurin, to duk za a zo a sa, za a zo a sa, za mu yi magana da shi insha Allah, za a zo a sa.
Sana'o'i da ake yi, to shine aka yi musu daga ciki. Wannan kuma su suke creative na abubuwan nan, gasu da gidaje ne, akwai suka tafila da manyan motoci da suka yi. Wannan kuma daga cikin sana'o'in da aka fara koya musu shine na wannan relief ne, na idan man zogi haka, idan in ka fesa shi a hannunka zaka ji idan ko wani zogi haka ko kumburi ake amfani da shi. Wannan muna ko kuma mura, idan aka yi amfani da shi zaka ji yana da ɗan zafi haka da sauransu. Sannan akwai man shafawa, petroleum jelly da suka yi shi ma, wanda kuma da muka yi suke aka yi wanka suke shafawa. Sannan akwai kawo shi daga ciki. Wannan kawo shi ne shi kuma shi ma da ake amfani da shi da relief. Wannan kenan a livelihood. Bayan nan akwai noma da aka fara daga ciki wanda suke yi na noma. Akwai wanda su ma duk akwai gonakin din mun yi level ɗinsu. Sannan akwai noman zamani shi ma da aka fara na noman dankalin Turawa, wanda shine ga can a can shi ma aka sanya shi a kansa. Wannan kuma ofishin su ne na abin da ake ce CPMS, Site Protection Management System. Ga su to. Abuwa, abuwan, abuwan. Alewa butocin. Lasto, ga ta nan. Ba ai ba shi ya bayani ga yana.
Duk abin da aka rasa a can, to sai a amfani da shi wajen raba musu. So su ne muke storing ɗinsu a nan. Waɗanda ma suka lalace su ma muna da store ɗinsu da muke tarawa. Ƙwarai kuwa.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai muke gabatar da wannan banner, muke kaddamar da wannan banner wacce take ɗauke da manufa da kuma mahanga ta wannan tsari da ake ciki na wannan kwamiti ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano ta mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ga manufa ta wannan kwamiti an bayyana ta a turance, ga kuma mahanga wanda ta haɗa da makomar waɗannan yara da ma kuma waɗanda ba sa tare da mu a yanzu, wanda ake fatan rayuwarsu za ta yi albarka nan gaba insha Allah. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, yau 17 ga watan 9, shekara ta 2025, muke gabatar da wannan banner ga mai girma kwamanda janar na hukumar Hizba ta jihar Kano kuma shugaba na wannan kwamiti domin sa albarka. Masha Allah. Wannan ta wace.
Ba na mata.
Ba na mataimaka.
Ba na mata, ba na mata.
Akwai Akwai wanda suke na jiniya da muka zo, akwai wanda ba su iya karatu da rubutu, muka ce musu primary 1 and 2, muka fara koya musu karatu da rubutu, wanda kuma daga jaraba muka binci lallai sun fahimta. Sai muka 3 and 4, wanda sun taba primary kuma sun kai wannan level din. Sannan sai muka M5 and 6, su wanda suka yi nisa ne a karatu. Sannan wannan shine category ka. Sannan kuma akwai tsarin islamiyya. Bayan nan da aka zo wani ana hutun, sai muka buɗe special class wanda suka iya haɗan bakin Qur'ani, sai muka buɗe musu karatu. Mun fara karatun bakar yanzu, wanda har mun kai izu 1. Wannan shine a ɓangaren ilimi na da ake yi, insha Allah.
Assalamu alaikum. Mai girma babban komanda, wannan Water Foundations ne da su ne wanda suka zo suka samar da wannan tsari na wannan borehole ɗin kamar yadda kake gani. Kuma muka tura muka yi bayani. A wannan ranar muke roƙon mai girma babban komanda da a ƙaddamar da wannan borehole don fara amfani da ita.
Ina wakilin nan?
Ina headmaster yake? Oh, gashi nan bisa.
Headmaster, bismillah.
Wane ya haya?
Zo ta nan, zo ta nan.
Bismillah, zo ta nan.
To, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke ƙaddamar da wannan rijiya ta borehole wanda wannan ƙungiya ta Water Needy ta yi a wannan guri da ake kula da waɗannan yara 'ya'yan gwamna. Muna fata Allah ya saka musu da alheri. Principal, ga rijiya na an yi don a samu cikakken ruwa na, muna fata za a aiwatar da ita, a dinga kula da kyanta da ingancinta da kuma amfani da ita yadda ya dace. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
Kabewa ciki. Nan kuma waken suya ne gaba ɗaya. Tare da kabewa da aka shuka. Wannan kuma wani ma ne shuka kuɓewarsa da gyaɗa a ciki. Kuɓewa ce nan da gyaɗa aka shuka. Amma duk nan waken suya ne gaba ɗayansa nan zuwa ƙarshe da normal wake aka shuka.
Nan kamar da gero ma ko? Da gero?
Eh, gero ne wannan ya fito.
Kuma waye shuka?
Ɗaya daga cikin ɗaliban ne gaba ɗaya suka shuka. Waccan kuwa kabewan ma su suka shuka ta a ciki. Ga kabewa ce, ita ce wancan manyan.
An yi miya da ita yanzu kuma masha Allah ga wata samfur.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah, wannan kabewa, alhamdulillah.
Da ake amfani da wajen miyan ake wacce aka irin can da aka shuka su suka fito, in za a yi taushe sai a tsinka ana haɗa da ita. Da farin wake a ciki.
An ganta, malam ya ganta.
Da farin wake a ciki. Yawanci ba mu in ɗan tofin kawai muke yi, mu ƙara wani abin wanda muka noma sai.
Eh, da kyau. Da kyau.
Fulawoyi kawai da irin wannan. Aka samu gefen makarantar nan da irin wannan ake shuka, ya fi wannan fulawoyi da ba su da amfani, sai tara sauro. Tattasan ne wannan?
Irin tattasan ne.
Allahu akbar.
Wannan ya zama green pepper.
‘Ya'yanta ne suka shuka.
Green pepper ne wannan kenan.
Yayi.
Na girki ne, nuna.
Eh, na girki ne.
Dan ka bar shi zai ja. Ka san green ɗin daban yake.
Eh, wannan sweet pepper.
Yes, yawwa.
Ta fito kuma gashi suna kaddamar wa malam shi ma ya je ya miya a yi taushe da wannan kabewa tasu.
Allah, bari a kai mota ka.